Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya. Jiya sai muka ji kwatsam tun shekaran jiya ƙungiyar gala ananna CEDEAO wai ta yi wani furuci da cewa a sassauta ma mutanen da ake ma shari'a waɗanda suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce bai kamata ba a zayin hukunci irin na shari'ar musulunci akan wanda ya zagi manzon Allah. Mun faɗa muku da cewa CEDEAO ba alheri ba ce ba. CEDEAO ƙasashen Tura suka gidanta, ƙasashen Tura suka yi kuce suke ta da CEDEAO da ita da Union African. Ina kuke 'yan Nijar da sauran 'yan Najeriya da sauran waɗanda kuke ganin dan mi ƙasar Nijar ta fice daga CEDEAO, dan mi ƙasar Burkina ta fice daga CEDEAO, dan mi ƙasar Mali ta fice daga CEDEAO? To ga resulta. Hausa suka ce kowace tukunya ɗiya ce, to ya gore ta da farin zani sai mu gani. Wannan la'anan na ƙungiya, ku sani da cewa wanda bai gane ba bai gane ba ne ba. Ƙungiyar ba ita take wallafa abubuwa ba, ƙasashen Turawa ne suke wallafa abubuwa, a laɓe da karsana ne a halbi barewa. Shugaban Najeriya musulmi ne shi kan shi kuma, amma kadiba shi ne firizidan na CEDEAO. Amma sun hito ƙungiyar CEDEAO ta ce duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rage mai hukuncin da aka yi mai. Hukunci ya saba ma doka ta ƙasa da ƙasa, ya saba ma haƙƙin ɗan adam. Wani haƙƙi agga wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wanda mu musulmi a gare mu, duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin shi a kashe shi shine mafi alheri. Sai dai mun ga kotu ta jihar Kano tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ba gudu ba sha da baya ga maganar da suka yi na akan kotu na akan wanda zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan muna yaba ma gwamnan jiha, muna yaba ma gwamnan jihar Kano, muna yaba ma kotu ta ƙasa ta jihar Kano. To ku 'yan Nijar sauranmu waɗanda kun kai taituwa da cewa dan me za a yi ta daga CEDEAO, ku sani da cewa Abdurrahman Tchiani ya hi kowa sanin CEDEAO wace ce, ya hi kowa sanin Majalisar Ɗinkin Duniya wace ce, duka ya aiki cikin wannan wurare. To ku sani da cewa waɗannan shugabanni da Allah ya ba mu 'yan baiwa ne, kuma shugabanni ne waɗanda suke dan talakawan Nijar, dan talakawan Mali, dan talakawan Burkina. Kuma muna tare da su insha Allah, ba gudu ba sha da baya. Muna tare da wannan ƙasashe namu na AES insha Allahu, ba gudu ba sha da baya. Addu'ar da muke, wannan ƙasa ta Najeriya Allah ya hidda ta daga cikin wannan ƙungiya azzaluma ta CEDEAO, saboda ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, ƙungiya ce wadda ba ta son addinin musulunci, ƙungiya ce wadda take azzaluma. 'Yan uwana, ku watsa wannan bidiyo ya zo ko ta ina domin mu waye mu mutane da kanu da cewa wallahi ƙasashenmu na Afirka mu so su, mu ƙi abubuwan da zai kawo mana tashin hankali a cikin ƙasashenmu. Kuma muna fata alkhairi, Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ƴan uwana, ku fartaje wannan bidiyo, yana da muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina muku gaisuwa da fata alheri. Don Allah ina nema ku min partajan bidiyon, ku yi like din shi. Sako ke cikin bidiyon ba wai makasudin takardar ne azo, takardar ne ta sani azo. Saƙon da ke ta cikin takardar nake son ku saurara. Dan tsakani da Allah ne gaskiyar magana, takarda ba ni da confirmation kin cewa gaskiya ne. Saboda kawahen labarun nan ne nake alfahari da su, da inda nake samun labari bire ma ban samu wannan labarin na cewa gaskiya ba ne, ban iya cewa kuma ba gaskiya ba ne. Ban sani ba, gaskiya ba ne da ban sani ya cika ka kan shi. Amma akwai wani sako da ke tahe, akwai wani sako da ke tahe cikin magana kawai shine nake son aika. Yanzu ku diba, tun lokacin da aka yi kuruta aka liƙe duk kuɗaɗen daga Niger banki. Kun san ƙasa duka tana da kuɗi a ƙasar banki na BCEAO. Duk kuɗaɗen daga Niger na ƙasar Niger duka da cikin BCEAO aka liƙe, aka hana mu Niger su. Alhali can farko wa'annan kuɗin suna buɗe, muna aiki da su. Kuma duk da haka nan wata 6 na ƙarshe Turawa na ga aiko mu da kuɗin da muke biyan ma'aikata a can farkon. Kuma kuɗin akwai su, waɗannan kuɗin ana aiki da su lokacin.
Amma to ku dibi da aka yi kurta yau kusan shekara 2 an yi buloken wa'annan kuɗin. Turawa muka kore su ma balle ba su ba mu kuɗi, ba mu son dala ta su ba mu amsa ba tun da aka yi kudeta. Wata ƙasa ba ta taimaki Nijar da dala guda ba ku amsa ku kaza kuna cikin kangi ba. Duk da haka nan babu ɗan ma'aikaci guda wanda gabin Nijar bashi. Saboda Allah da Annabi kenan kun san cewa wa'annan babbakan turawa da suka muka kora da baƙaƙe da horon nan, ku sirtu baƙaƙe, kun san yawo da hankalin mu suke yi. Kun san wa'annan baƙaƙen turawa wallahi yawo da hankalin 'yan Nijar suke yi. Ko in ci 'yan Afirka, to kuma wallahi duka yawanci Afirka inda kaji ana demokrasi kin na haka nan ne. Shi yasa ya kamata 'yan Nijar ku ƙara ƙarfafa rashin son demokrasi. Wallahi yanzu ga mu yanzu babu wani taimako na turawa, babu wannan kuɗin da aka kai buloke banki, amma 'yan Nijar suna rayuwa a cikin alfahari da ƙasarsu, kuma 'yan Nijar suka ƙara son ƙasarsu saboda babu wani bature, babu wani wanda zai musu gandaga bai ga ƙasarsu. Wai duk da haka shine waɗanda ƙasa ta yi magata, ta biya musu karatu, ta biya musu komi da komi. Su ne wa'annan bayan Allah, su ne suka ci amana ƙasa, su ne ga cewa duk wata 6 na ƙarshe waɗanda suna aka jin in suka yi magana war ƙasa an gani cikin Ƙur'ani ne. A lokacin da sun yi magana kowa gani shi kai an gama, kamar an gani cikin Ƙur'ani ne, tunda su ba su ƙarya aka gani. Su ne waɗannan bayan Allah suka ce muna duk wata 6 na ƙarshe Turawa na gaba mu kuɗin da muka biyan ma'aikatan mu saboda Nijar ba ta da kuɗi, Nijar ba ta da ƙarfi, Nijar matalauciyar ƙasa ce. Yanzu duka ɗan Nijar ya yarda da cewa wallahi ƙasa ta ba talaka ƙasa ba ce, kuma duka ɗan Nijar kada ya yarda wallahi wani ya ce ma ƙasar ka wai talaka ce, wai ƙasar ka ita abba ya ƙarya ne. Yanzu na muka san ƙasar mu gaba take da cikin ƙangin da komi, kuma wai muna cikin wannan ƙangin, kuma wai aka zaka aka yi klasima, aka dibu, aka yi analysis, mayyan mayyan masana suka yi analysis, aka ce wai ƙasar Nijar ta shigo cikin ƙasashe waɗanda tattalin arzikinsu ya haɓaka. To ina muka ga wannan kuɗin? Ina na muka gansu? Kuma ku diba fa Iraniyan kinmu a lokacin da nake muku wannan magana, Iraniyan yana tsaye ba amma ga aikin shi. Ina na muka ga wannan kuɗin? Dan Allah jama'a, mu tsaya mu yi mu ƙasa adalci, mu san cewa wallahi wa'annan suna cin amanar mu ne, kuma Allah ya isa, Allah Ubangiji ya isa, sai dai kawai mu bari da Allah. Kenan da haka ina so ƴan uwa, an ce in kunne ya ji a jiki ya tsira. Salamu alaikum.